أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أرسله ليكون رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابه الذين شدوا الدين، ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. فأحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci da miƙa godiya ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa ya sake dawo da mu cikin wannan masallaci, wanda a yau muna 17 ga watan 9, wanda ya daidai da hijira na ma'aiki alaihi salatu wasalam 1443. Sannan kuma muna roƙonsa ya ba mu iko wannan karatu da muka saba a yau mu samu mu ci gaba da shi. Sannan kuma a yau za mu yi karatu a cikin babin da ya shafi matsala na limanci. Ala ayyi halin, matsayin liman a cikin sallah wata matsaya ce babba wanda tana da buƙatar cikar wasu sharuɗa sannan mutum ya zama imam. Akwai wasu ƙa'idodi wanda idan mutum bai cika wannan ƙa'ida ba, limancinsa na iya zama da rauni. Akwai ƙa'idodin da idan mutum ya samu ya cika waɗannan ƙa'ida ɗin, ya zama cikakken liman a shari'a yadda ake so. Sannan kuma akwai mutumin da kwata-kwata ma shari'a ba ta yadda ya limanci ba. Akwai nau'in jama'an da kwata-kwata ma shari'a ba ta yadda su limanci ba. Saboda haka, gwargwado za mu samu wani daga ciki a nan, insha Allah. A farko, babun fil imamati, wannan babi da zai magana a cikin mas'ala na limanci. Wa min shuruɗil imami an yakuna zakran musliman aqilan baligan aliman bima la tasihhu salatu illa bihi. Da farko, yana daga cikin wannan sharaɗi ne an yakuna zakaran, ya zamo namiji. A taƙaice, matsala guda ɗaya a nan shine mace ba ta limanci. Mace ba ta limanci ko ta ja 'yan uwanta mata, ballantana kuma ta ja maza. Sannan kuma ya zama aƙilan, mai hankali. Liman ana buƙatar ya zamo mai cikakken hankali sosai, ba wanda yake da rauni a ƙwaƙwalwarsa ba. Duk mutumin da yake da rauni a ƙwaƙwalwarsa zai iya kawo muku wani abu a cikin sallah wanda za ta raunana wannan sallar. In mutum yana da rauni a ƙwaƙwalwarsa na ɓangaren hankali, zai iya faɗin abin da bai san ma me yake faɗi ba, wanda hakan kuma hani ne daga Ubangiji Subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani, inda yake cewa: "Ya ayyuhallazina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna." To, hatta ta'lamu ma taquluna, ai ba za ta samu ga mutum ba sai ya zama mai kyakkyawan cikakken hankali, ya san duk abin da yake faɗa, ya san abin da yake faɗa. Wannan sai mutumin da yake da hankali. Saboda haka sharaɗi ne ya zamo namiji kuma ya zamo musulmi. Wanda ba musulmi ba, ko da yana da wani addininsa daban, imma ba Yahude, imma ba Nasare, imma ba Majuse, kai kowane kalan addini yake da shi, ba a yarda ka bi shi ba, saboda bai amsa sunansa musulmi ba. A ƙa'ida sai ya zama musulmi. Sannan akwai zindiki wanda alladhi huwa alladhi yuzhiru al-islam.
Wanda yake bayyanawa a zahirin cewa shi musulmi ne, amma ta ciki kuma ba musulmi ba ne, wannan ma in ka bi shi sallah ana buƙatar ko tazaran kwana nawa ko wata nawa ko shekara nawa ke karama. Wanda a yanzu ne suke dan wahala, amma da akan samu wai angulu da kan zabo, sai kafiri arne ba yahude ya yi shiga ta musulmai da gemu da komai, ya zo ya zauna a garin musulmai, ya dinga sallah, ya dinga karanta littattafai na musulunci don ya samu information akan musulunci, yadda in ya tafi ƙasar su sami yadda za su zo su yaƙi musulunci. Wannan shine ake ce masa zindiki, ana iya kashe shi in aka gano shi. Yuzhirul islam, yana bayyana wa duniya cewa shi musulmi ne, amma dan ya san sirrin musulunci ne. To wannan in ka bi shi sallah, bayan bifo ya tafi sai ka gane cewa ai ashe ma dan baran dan Yahudawa ne, to duk sallar da ka bi shi ta baci, za ka sake wannan sallah saboda ba musulmi ka bi ba. Aƙilan ya zama mai hankali, baligan har yanzu ya zama balagagge ne, bi ma'ana ya kai aƙalla lokacin da zai fara mafarkin balaga, sannan kuma ya kai aƙalla ko shekara 18 ko sama. Cikakken liman da za ku naɗa shi ratibi, wannan liman ne wanda zai ja kowa da kowa kullum da'iman sallah lokuta biyar shi zai yi. To a ƙa'ida dole sai an tattara waɗannan sharuɗa ɗin. Namiji musulmi kan dama wajibi, sannan kuma aƙilan ya zama mai hankali wanda ya san abin da yake faɗa, baligan ya zama kuma balagagge ne shi, saboda in bai balaga ba har yanzu shari'a ta raunana limancinsa ga mutanen da suka balaga ko da wani irin ilmi ne da shi. Ya zamo baligi, in ba haka ba kuma shari'a ta ce to ya je ya ja sa'anninsa misalinsa waɗanda ba su balaga ba. Ina fata mun fahimta. Amma ya zamo liman general, kowa da kowa ya zo ya bi shi, to anan kuma akwai maganganu da ta raunana shi ta ɓangaren rashin shekarunsa. Aliman, sannan ya tara namijin ne mai hankalin ne, ya balaga din, amma sai ya zama bai da ilimi, to har yanzu nan ma ya raunana. Ana bukatan ya zama aliman, sanin ilimin ba sai ya zama wai wani wanan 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 wana ba, a'a, aliman bima la tasiffu salatu illa bihi, sanin dole abinda sallan nan ba za ta inganta ba sai da wannan ilimin. Wannan ilimi kuma fardul aini ne, la bi fardul kifaya. Dole ne kawai ya zamo ya san ilimin da sallar ba za ta inganta ba sai da wannan ilimin. Masalan, imma qira'atul fatiha wa suratu ba'daha allati ba'da al-fatiha wa nahwi zalik. Dole ya samu ilmatayyan da sallah ba za ta yiwu ba sai da su, to ya zama wajibi ya san wannan ilimin. Shine ya kace min qira'atin, ya zamo ya san alqur'ani, wa fiqhin, kuma ya san ilimi na furu'a. Shine ilimin da yanzu muke bayani a cikinsa, ilimin fiqihu, wanda zai san tsarki, alwala da ita sallar. Sai ce fa in daita bi imamin, yayin da kai koyi da liman, summa tabayyana laka annahu kafirun, sannan sai bayyana a gare ka cewa ai wannan limamin da ka bi, wancan matsalar da muka tauna ɗazu, sai ashe ma kafiri ne, ya ɓoye kafircinsa ya bayyana musulunci, ka bi shi, to wannan fa sallar taka bata yi ba. Au imra'atun, ko kuma sanda aka gama sallah da ya juyo sai kaga ashe namiji limamin ma mace ce ba namiji bane, wannan sallah ita ma kaga ba a kawo wani raba tsakani ba, saboda annahu kafirun aw imra'atin aw kumsa mushkilun aw majnunin aw fasiqun bijarihatin aw sabiyun lam yablughul fuluma. To anan da ya jera waɗannan matsaloli, da farko kafiri. Kafiri shine ai in yana kafirin sakatagariya ba zai zo masallaci ba, amma zindiki ne, ya ɓoye kafircin ya bayyana musulunci, ya zo yake ta jan mutane a sallah, to wannan in ka gano shi wannan sallah ta ɓaci. Au imra'atun, Ko kuma ka bi sallar sai ka ga ashe mace ce a gaban masallacin, to wannan sallah ma ta ɓaci. Au kumsa mushkilin, ko kuma mata maza. Wannan kumsa mushkilin Allah ya halicce shi da wani irin nau'i na halitta wanda shari'a ta tantance yadda zai gudanar da rayuwarsa. Tun a lokacin haifuwarsa ake samun iyayen in suka zo gaban limaminsu, to mu fa an haifi yaron nan yana da halitta na ɗa namiji, yana da halitta na ƴa mace. To fes shine kai liman abin da zaka gaya musu sai ka ce to wannan matsala mai faɗi ne, ku je ku lura da shi. Idan ya zo zai yi fitsari, fitsarin yakan zo ta gaban ya mace ne ko ta gaban ɗa namijin yake fara zuwa, ko kuma a cikin biyu dai ta ina yake fitsari? In aka ga ta gaban ɗa namiji ne kawai yake fitsari, ta gaban ya macen baya fitsari, shari'a ta ce ku bar shi ya rayu a haka, ba zai yi aure ba, ba za a aure shi ba, amma idan babansu ya mutu za a ba shi gadon ya mace, saboda fitsarin ta gaban ya mace kawai yake zuwa. In kuma ta gaban ɗa namiji ne yake zuwa, shari'a ta ce to ku bar shi, shi ma ba zai yi aure ba kuma ba za a aure shi ba, idan babansu ya mutu aka zo rabon gado za a ba shi kasan gadon ɗa namiji. Na fata mun fahimta. Sai aka ce to in aka zo kuma fitsarin yana zuwa ta gaban ɗa namijin yana zuwa ta gaban ya mace fa, shari'a ta ce abin da za ku yi da shi a nan shine ku lura wanne ne yake fara zuwa, sai zamo na gaban ɗa namijin zai zo da wuri kuma shine ba zai ɗauke da wuri ba, to shari'a ta ce wannan ma namiji ne. Fitsarin zai zo ta gaban ɗa namiji, sannan sai ta gaban ya mace ma sai ɗan zo kaɗan, sannan na gaban ya mace zai fara tsayuwa before na gaban ɗa namiji ya tsaya. To shari'a ta ce ku ɗauke shi ku ajiye shi a sashin maza. In aka tashi rabon gado, gadon ɗa namiji za a bashi, saboda ƙarfinsa mazaƙwatarsa ya fi ƙarfi ta ɓangaren ɗa namiji. Sai kuma aka ga a'a, in zai yi fitsari ta gaban ya mace ne ke fara zuwa, na gaban ɗa namijin sai ya zo kaɗan, sai kuma na gaban ya mace ɗin ya ɗauke ma na gaban ɗa namijin bai ɗauke ba, to wannan ma ɓangaren namiji ne. In ɓangaren mace ya fi ƙarfi to za a jefa shi a ɓangaren mata, in ɓangaren namiji ya fi ƙarfi za a jefa shi a ɓangaren maza. To masalan sai ya zamo kuma to fitsarin za su zo tare, shari'a ta ce to nan ma akwai magana yadda addinin musulunci ya tsara yadda za ku yi da shi. Idan fitsarin suka kunno kai lokaci ɗaya, gaban ɗa namijin da gaban ya mace lokaci ɗaya fitsarin za su faso kai su fito, aka ce to ku lura da shi kuma wanne ne zai fara ɗaukewa. In na ya mace ya ɗauke to shikenan namiji ne shi, in kuma na ɗa namijin ne ya ɗauke ya bar na ya mace bai ɗauke ba, to sai ku ɗauke shi ku jefa shi a ɓangaren mata. Idan kuma aka samu matsala sai zamo na ɗa namiji da na ya mace zai zo lokaci ɗaya kuma za su ɗauke lokaci ɗaya, to wannan ne zama tacaccen kumsa mushkilin, wanda shari'a musulunci a nan sai ta ce to idan aka tashi ba ana cewa lizzakari misul haddil unsa yayi, ɗa namiji ana ba shi kason ya mace guda biyu ko? To a nan kuma shari'a sai ta ce ku ɗauke shi in aka zo rabon gado, idan ana ba da 20,000 a ɗa namiji, ya mace za a ba ta 10,000, to wannan kun samu shikilin ɗin za ku ɗauki 10,000 ku bashi, sannan sai ku sake ɗaukan 5,000 ku ƙara masa, ya haura foyin ɗin mace bai ƙarasa namiji ba. Ina fata mun fahimta. To wannan rayuwarsa cikin jarrabawa take, baya yin aure kuma ba a auren shi. Yanda ya zo duniya haka zai sallami duniya, shi haka shine jarrabawan da Allah ya wa rayuwarsa, shi kuma kumsa mushkilin, sannan kuma shari'a bata ba shi dama ya limanci ba. Allah taimake mu, Allah sa mu gane. To wannan kumsa mushkilin a ka'ida shi ma ba zai zamo imam ratibi ba. Au majanunin, ko kuma wanda yake da ciwon aljani, ciwon hauka. Mutumin da yake da ciwon hauka ba a yadda ku naɗa shi ya zamo liman ba. Ya zamo liman kuma yana da ciwon taɓin hankali, kaga duk lokacin da ya ga dama zai iya sallama. Kuma in ya ga dama in bai gaji ba kawai to ranar sallar nan sai inda mai ya ƙare. Saboda haka a ƙa'ida mutumin da yake da ciwon hauka ba a sa shi ya zama liman.
Au fasiqun bi jarihati, ko kuma fasiki wanda yake fasikanci da gabansa. Mu gane wani abu, fasikin da zai iya zuwa ya je ya yi zina, zina ainihin zina na zina da gabansa, ba irin zina na a ce zinan ido kallo, zinan harshe magana, zinan kunne ji, zinan ƙafafu tafiya, zinan hannu damƙa, duka waɗannan sun zo a hadisai na manzo Allah. Ba wannan zinace zinacen ba, a'a, zina na zahiri na ainihin zatin zina, ya je ya kwanta da mace ya yi zina da ita da gabansa, to wannan ba a yarda ya zamo liman ratibi ba har yanzu. Ausabiyin, ko kuma yaro ƙarami, lam yablughul huluma, wanda bai fara mafarkin balaga ba. Wannan ɗin abin da ya sa yaro ƙarami aka raunana shi, a yaro ƙarami yana iya yin ilimi, amma cikar hankali da kamala da jin tsoron Allah, sanin mahimmancin sallar kanta, akan iya samun rauni a tattare da shi. Saboda haka sai a ɗauki wannan raunin nasa a ɗauka a hukunta shi da shi, ya zama ba zai zama limami na ratibi din ba. Saboda mene? Yana da wani haufi na ƙarancin shekaru da kuma haufi na ƙwaƙwalwarsa, akwai wani mahallin da wasanni suka cika shi dam. In yaro ƙarami ne zai iya yi muku abin da ya ga dama a cikin sallar, saboda shi fa bata zama wajibi ma akan shi ba tukuna. Mu gane wani abu, yaro ƙarami sallah bata zama wajibi an fara rubuta littafin shari'a akan shi ba, shi bai balaga ba. To wanda bai zamo shari'a ta hau kan shi ba, ya za a yi kai da shari'a ta hau kanka shekara 70 sannan ka zo ka ce za ka bi wanda shari'a ba ta hau kan shi ba? Yasa nan ma a mazhabar mu ta Malikiya kaga aka raunana wannan. Sai kuma aw muhdisun ta'ammadal hadasa, ko kuma mutumin da yake ma'abocin wasa da tsarki, da gangan zai je ya fi tsari ba zai yi tsarki ba, yana yawaita shagaltuwa da waɗannan matsaloli. Duk wanda kuka san shi da wannan matsalar, to wannan ma ba a yarda ku bar shi ya zame muku limami na ratibi ba. Saboda mene? Yanzu zai iya shiga banɗaki, wanda ka jira a kawo maka buta, wani ya ce a to ai ba buta a kusa, ya shiga banɗaki ba buta, ya je yayi abin da ya ga dama ya fito, kuma in ka da sai aka kawo buta, wani ga buta, to ka je ka yi tsarki, zan yayi. A to ta'ammadal hadasi, yana wasa da tsarki da gangan, wannan ma ba a yarda ku bar shi ya zama muku limami ratibi ba. Ana buƙatar liman ya zamo lalle cikakken mutum mai kamala. Yasa a hakikanin gaskiya idan muka je gaba za mu samu wani matsala wanda daɗewa a cikin musulunci shekaru yakan ƙara quality ta ɓangaren limanci. Yanzu a nan sai mu ga duk ba wanda ya kai babanmu Malam Imam a shekaru. Iya wannan shekarun ma akwai inda za mu samu a karatu a gaba. Daɗewa a cikin musulunci, mutumin da ya tara shekaru a cikin musulunci ma ana ba shi dama ya yi limanci ko da karatu ya yi rauni, balantana kuma a ce an haɗa duka. Yasa daɗewa a cikin musulunci ita ma babbar daraja ce mai girman gaske. To wannan daga cikin waɗannan abubuwa ɗin sai aka ce duk wanda ka bi annahu kafirun aw imra'atun aw kumsa mushkilun aw majnun aw fasiq bi jarihatin aw sabiyyun lam yablugh al-huluma aw muhdisun ta'ammada al-hadasi, sai ce badalat salatuka wa wajabat alayka al-i'adatu. Sallarka ta ɓaci duk wanda ka bi daga cikin waɗancan bayin Allah, kuma wa wajabat alayka al-i'adatu, wajibi ne akan ka sai ka dawo da wannan sallar. Wajibi ne sai ka dawo da wannan sallar. Ashe ka dawo da sallah a bisa wajibi, wajibi fa na nufin farilla. Yasa waɗancan duk wanda ka bi daga cikinsu wajibi ne sai ka dawo da sallar. Sai kuma ababen da zai kawo mana su yanzu waɗanda suke su kuma an fi son hakan ne, amma ko da ba hakan ba in ka bi sallah sallar ta yi.
Yasa ya ce wa yustahabbu salamatul a'da'i lil imami, ana son mutumin da yake da kubutattun gabbai, bi ma'ana hannayensa da kafafunsa duka ba wanda aka yanke, shine salamatul a'da'i. Wa tukraful imamatul aqdai, makaruhi ne limancin wanda yake gurgu ko kafa ɗaya ko hannu ɗaya ko makamancin wannan. Dalilin da yasa ya zama makaruhi saboda akwai rukunan da ba zai iya cika su yadda ake so ba. Ina fata mun fahimta. Ya samu rauni ta ɓangaren cika wasu rukunai na sallah ɗin. Idan kafa ɗaya ne haka tukunan tsayuwa tana iya yiwuwa ya zama babu shi. Idan tsayuwa ya daure ya tsaya da sanda ma haka dai ruku'u, idan ya yi ruku'u dole ya zama ba gwiwowinsa duka zai dafa ba, wannan ma an samu rauni. To waɗanda za su bi shi idan akwai wanda yake mai kubutattun gabbai komai lafiya, ana buƙatan ya shiga ya sallah, wanda yake da rauni sai ya zauna a baya saboda wannan matsala da makaruhi. Wala shalli, sai kuma wanda gabar tana nan ba a yanke ba amma kuma ta shanye, ba ta iya ɗaukan komai saboda wani matsala da ya same ta na jinya. To wannan ma makaruhi ne bin shi sallah, amma ba wai baka da sallah ba ne. Wa sahibi salas, sai kuma mutumin da yake da jinya matsala na yawan yoyon fitsari da sauransu, yanzu zai je ya fitsari ya dawo, an jima fitsarin zai dugo masa, an jima kaza, an jima kaza. To wannan bin sa sallah din ba wai ba za ta karɓi ba, amma makaruhi ne, saboda yana iya cikin sallah ya yunkura zai tafi sama ma fitsarin ya iya zuwa, larura ce. Saboda haka idan akwai wani wanda bai da wannan matsalar sai ya ja sallah, shi sai ya yi haƙuri. Nema ake yi a tsira duka, kamar jirgin Annabi Nuhu ne. Duk lokacin da aka shiga masallaci, abin da ke kudirin zuciyar liman da mamun da suke bayansa, Allah ya sa da liman da jama'an da muke ciki da waɗanda suke waje gaba ɗaya Allah ya karɓi ibadar mu. Haka muke cewa ai, kuma fatan mu kenan. Saboda mene? Da yasa na ce muku misali kamar jirgin Nuhu ne, saboda ai akwai buƙatar duk wanda ya hau ciki ai ya tsira shi ma. Ko da yake a tarihi mun samu kisar wata baiwar Allah wanda ta zo za ta wuce ta ga Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam yana ta gyara itatuwa, kataki kenan na kera jirgin. Ta ce masa, kai Nuhu, me kake yi? Ya ce zan yi wani jirgi ne saboda Ubangiji na ya gaya min zai yi wani ruwa wanda zai cike duniyar nan gaba ɗaya, kowa ma ya mutu. Saboda haka ni zan kera jirgi, da ni da sauran jama'a da suka bi ni za mu shiga cikin jirgin mu tashi sama. To ita kuma itace ta yabo na abincin ta, ta ɗauko wani itace guda ɗaya daga ciki ta ƙara da wannan ba. Allah baya manta aikin alkhairi. Ta ce ka ƙara da wannan. Ya ce to shikenan, ya karɓa makale a jikin jirgin ta wani guri. Ranan da aka yi ruwan dufana, ita tana bacci, wala ba ta farka ba, aka ƙare waɗannan kwanakin da aka yi na wannan ruwan, ya gama ambaliyan duniyar nan. A ina Allah ya ɓoye mata ta yi baccin ruwan bai shiga ba, a ina wannan? Allah fa ala bi muradihi bi zalik. Allah kaɗai ya san kayan shi. Sai da bayan Annabi Nuhun ya sauko duniya an dawo ana rayuwa, sai ta dawo aka tashe ta a baccin nata. Da aka tashe ta, ta zo ta hadda Annabi Nuhu, ta ce Nuhu, ka ce za a yi ruwa, ka ce kana kera jirgi za a yi ruwa, ya ba a yi ruwan ba? Ya ce ai an yi, ai ita bata san ma an yi wannan ruwan ba har aka kare. Saboda mene? Aikin alkhairin da ta aikata Allah ita ma, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye lamura na Ubangiji subhanahu wataala, wallahi in sama za ta faɗo, Allah ce zan saman masa mafitan da zai fita, ya zama ba za ta same shi ba. Yanzu misali, sai a kukkule bakin masallacin nan karo ɗaya, sai a zame sama masallacin nan ya zubo kanmu. In ba Allah ya kaddara nisan kwanan mutum ba, waye zai ce ko kura bai same shi ba? To misali ne, in aka ce sama ta taho, babu sashin da wani zai ce shi ai baya ƙarƙashin wannan sararin samaniyar namu a cikin wannan duniyar. To amma Allah ce ko da saman ce ta taho, to wallahi zan saman masa mafita, ba abin da zai same shi. To yanzu misali, ita ma wancan duk ruwan nan da aka yi saboda itace guda ɗaya da ta ba ma Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, Allah ya tseratar da ita, ya zamo ta samu tsirar da ruwan nan da aka yi ya ƙare, babu abin da ya same ta, ita bata san ma an yi ba. Kaga ita ma wannan girman matsayinta a wajen Allah, Allah shi ya san wace ce ita. Sai kuma wa man bihi qurufu lisahih, sai wanda yake da wasu ƙuraje, imma na kuturta imma makamancin wannan, kuma zaunanne a jikin shi. To wannan kana da wani jinya wanda yake da gyambo, wanda akwai jinyan da kai ka san masu zama a kusa da kai sai shaƙiƙanka saboda jarrabawan da Allah ya maka. Wannan kuma ba wai abu ne wanda yake bakon abu ba. Annabi Ayuba alaihi salatu wasalam, idan zaka binciki tarihi kuɗinsa, ka je ka gane yadda ya sha fama, ai ƙarshe warin jinyan da yake yi sanda ya sa aka ce a ɗauke shi daga gari ma akan yi shi jeji, kuma annabin Allah ne. Amma me su da yake annabawa, Allah ya keɓe su daga duk abin da ya shafi a aradul bashariya. Bi ma'ana a aradul bashariya, duk wani bijira-bijira da zai samu ɗan adam ya zamo har ka bar duniya da wani aibi, Allah ya kiyaye annabawa ba sa zama da wannan. Yanzu ni ko kai za mu iya wata ran Allah ka wani sanadi a ce babu hannu ko babu wani ido ko ba wani gaba ne daga jikin mutum, kuma har ka mutu kana nan a raunane. Amma banda annabawa, su ba sa rayuwa da wannan a aradul bashariya din ta dawwama har su bar duniya. Ba annabin da yake barin duniya ana miskini ko raunanne. Duk wani jinyar da ta same su zuwa wani wa'adi ne za su rabu da shi su dawo lafiya lau. Allah taimake mu. Sai kuma wa imamatu man yukrafu, sai limancin mutumin da jama'a ba sa san shi. Yanzu misali a gina masallaci, to jama'an da suke cikin unguwar da masallacin yake su suke da haƙƙin su cire ma kansu wane ne ya kamata ya mana sallah. Saboda mene? Su suka san wane, suka san wane, suka san wane na cikin unguwa duka. Sai ya zamo a cikin waɗanda suke da haƙƙin jan limancin gurin, aƙalla a ce sun kai kamar mutum biyar, su kuma dama tun tale-tale sun san su. Wannan na an san shi imma mara haƙuri ne, imma baya barin takwana, imma kaza, imma kaza. Sai ya zamo kuma shi ne dai ya yi banga-banga ya danne kowa ce shi ne zai zama liman. To wannan ma makaruhi ne yin wannan limancin nasa. A yanda ake so, an fi son jama'an da suke bin mutum sallah su bi wanda ba a dole yake jan su ba. Ina fata mun fahimta. Su bi wanda sun yarda da shi ne, sun amince da shi, ya zama musu imam jagora. Liman fa mu gane wani abu, matsayinsa ba abun wasa ba ne. Ka ɗauki amanar rayuwarka ka bashi, ka yadda da shi cewa ba za ka ci amana ta ba, yasa na yadda nake bin ka sallah. Idan na san za ka iya cin amana ta, ba zan bi ka sallah ba. Ya ne cin amana? Sai ka je ka yi sallanka a gida, sai ka karya alwalar, sai ka fito ka ce wani zo in ja ka. Kaga kai ka yi taka sallar, ni kuma tawa ta shiga gararan ba, duk da in baka gaya mun ba, shi kuma Allah ya iya karɓan wannan sallar. Duk lokacin da ka bi mutumin da bashi da alwala sallah, in ma shi bai gaya maka ba ko bai sani ba ko ya sani. Misali yanzu aka yi sallar magariban nan, sai zama a ce wanda zai zo ya ja sallar magariba, sai da ya gama jan sallah ya fita ya koma yana jiran sallar isha, sai tuna ashe bai yi tsarki ba ya zo ya yi sallar magariba. To duk wanda ya bi sallar nan, in ya riga ya tafi labari bai iso shi ba, to shikenan sallarsa ta yi. Amma sai dawo ya leko ta windo ya ce kai ni fa sallar nan da na muku ba da tsarki fa, to shikenan ta kowa ta ɓaci. In bai leko ba ya tafi, to shikenan sallar kowa ta yi. Amma sai ya zamo dawansa yin bayaninsa kawai a nan shi ne matsala. Kamar misalin mutumin da sallah yake da tserarriyar sallah ne, liman ya ja sallah sai ya tuna ashe bai la'asar ba, kuma ya riga ya yi assalamu alaikum. To a nan ana son ya kim da bakinsa kawai ya zare ya tafi. Amma na juyawa ce a'udhu billahi ashe ban yi la'asar ba, to la duk sallar ku ta ɓaci. Yasa Makaruhi ne limancin wanda jama'a ba sa son shi. Lalle a samu liman wanda kowa ya aminta da shi. Waye liman? Malam wane ne ka, alhamdulillah, alhamdulillah, wani ai mai haƙuri ne, mai kamala ne, mai kaza ne, mai kaza ne, suka ji ya kwanta musu a rai, to alhamdulillah, wannan shine abin da ake so. Amma wannan fa baya jerin ababen da suke wai dole dole, a'a, a yanda ake so mustahabi ne, an fi son liman ya zama da wannan siffofi din. Wa yukrafu lil khasi, sai kuma fidiyayye, wanda a yanzu sai mu ga cewa to ya za a samu mutumin da yake fidiyayye? Mun sani kawai raguna, awakai su ake fidiyewa ko? To yanzu ne aka samu cikakken yanci, lafiya garau, ai yasa ba a fidiye mutum. Daɗin ana fidiyewa, dalilin da yake sa a fidiye, ai yaƙe-yaƙe ake yi. In aka zo aka ci garinku da yaƙi, aka kame maza, aka kame mata, to za a je a raba ganima ne. In kafirai ne suka zo suka ci ku da yaƙi, sai suka je suka raba ganima, to ku maza da aka raba ku a ganima kun zama kadara ai. Sai zama to wane ya samu maza samari akalla kamar mutum 10, ya samu mata ma kamar mutum 10, duk an bashi an ce wannan naka ne. Matan sai abin da ya ga dama ya yi da su, sun zama bayinsa, mazan ma bayinsa ne, zai iya ɗaɗɗaure su, zai iya sa su dinga aikin wahala. To a lokacin rashin mutuncin da suke yi shine, ɗa namiji an tafo da kai tare da mata, kuma za a zo a saka ka cikin mata ka rinka faskare, ka rinka aikin wahala, sai su zo su danne shi da ƙarfi, ba wani wai allurar kashe guri, a'a, sai su samu jijiyan da take riƙe gaban nasa sai su yanke da ƙarfi da yaji, kawai gaban ya mutu, ba zai sake tashi ba, shikenan. To ko da bayan ka zo a ce wata ran akalla a samu ko an kai ka kasuwa an sai da kai, wani musulmi ya saye ka, ka dawo gida dai ka tashi a aiki, dama kai ba namiji ba ne, to wannan fidiyayyen ba zai zama liman na ratibi ba. Ina fata mun fahimta. Allah taimake mu. Yasa
To amma yanzu ka ce ba zai zama na ratibi ba, yanzu in ya zo ja ku haka lokaci ɗaya kuma za a iya sa shi sallah?
Sallah yayi.
Yayi?
Yayi. Waɗannan jerin da muke magana a kansu yanzu ba sa daga cikin jerin waɗancan wanda ba sa cikin jerin waɗancan wanda in ka bi su sallah sai ka sake sallar. A'a, waɗannan an fi so namijin ya zamo namiji ne wanda yake lafiyarsa ƙalau, ba wanda namiji wanda gabansa ya mutu ba. Wannan duka abin da aka fi so ne, ba wai abin da ya zama wajibi ba ne. A ko da gabansa ya mutu ɗin, ko da fidiyayyen ne, in ya ja sallah, sallar ta yi. Amma ana so idan ratibi za ku naɗa shi da'iman kullum shine limamin ku, to ya zama lafiyayye ne. Saboda wannan ɗin makaruhi ne, yukurafu aka ce, ba wa yufrimu ba, ba haramun ba ne. Da an haramta to shikenan ba zai ja ba, amma makaruhi ne, an fi so dai ina ma a ce kaza ne. Allah ya sa mu dace. Wal aqlafi, sai kuma mutumin da yake mai shanyayyen gaba ɗin. Wal ma'abuni, sai kuma mutumin da yake bai da kaciya. Wannan haka duka matsaloli ne wanda an fi son ina ma a ce yana da kaciya ɗin, amma dan ba da kaciya ma in ya ja sallah, sallar ta yi, amma dai ina ma a ce yana da ita. Wa majahulil hali, to majahulil hal ana masa fassara biyu, in ma wai baƙo wanda yanzu ana magana a yi sau da yawa ba a yarda da limancin bako ba. Mutum ya zo kawai ba kusan daga inda ya zo ba don kun gan shi da babbar riga, a'a, ya tsaya a sabo ku tura limamin ku ya ja ku sallah. Waɗanda suka san halinsa a can su ne in ya cancanta su bi shi, su bi shi, amma bako ba a ba shi limancin mutane. Wannan yana daga cikin fassara fuska ta ɗaya daga majahulul hal. Majahulul hal wasu malaman sukan fassara shi da cewa mutumin da baya barin takwana. Mun gane wanda baya barin takwana? Ce ni wane zai wa kankara, ce wallahi na bar kan na itace ko kan rodi ake cewa ne. To irin wannan mutumin ba a son a saka shi limanci, mutumin da bai da haƙuri kawai. To mu fito fili, mutumin da yake da ƙarancin haƙuri, liman ana son ya zama mai haƙuri, shugaba ne, yana kan kujera ne wanda ya gaji annabawan Allah. Al'ulama'u warasatul anbiya, malumai magada annabawa ne.
Annabawan nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce ma min nabiyyin illa ra'il ghanam, babu wani annabi face sai an bashi kiwon dabbobi, ya kora awakai da tumakai haka ya shiga jeji ya dinga kiwo, ya dinga kiwo kafin a aiko shi da annabta. Wannan har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Kun san dalili? Saboda mutum ai yafi akuyar ma taurin kai. Allah samu dace. Wallahi yanzu da a baka control din wasu mutanen, fara a baka awakai garke guda ka shiga jeji yafi maka sauƙi. Saboda mene? To su can ana musu training ne su faro ta kan awakai, saboda fa za a shigo da su cikin al'umma a ce su kira su zuwa ga addinin musulunci. Yanzu Annabi Isa alaihi salatu wasalam, abin da al'ummar su suka yi mar, wallahi awakai ba za su yi wa makiyayinsu ba. Kaɗan daga cikin ababen da al'umma Annabi Isa alaihi salatu wasalam suka yi mishi fa, kissa na cikin Suratul Ma'ida, da suka zo hawariyawa ne suka samu Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ya Isa ibn Maryam, hal yastadi'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minuk warzuqna wa anta khairur raziqin. Qala Allahu inni munazziluha alaykum faman yakfur ba'da minkum fa inni u'adhibuhu adhaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Allah subhanahu wata'ala da suka yi wannan tambayar dan a ja musu kunne, suka ce ya roki Allah an yunzila alaina ma'idatan minas sama, wai ma'idatan a sauko da wani akwashi ko wata taska daga sama. Annabi Isa ya roki Allah, za su yarda shi annabi ne, amma ga wani aiki. Yanzu misali sai mu ce to ka roki Allah a sauko da wani kwano a rufe daga sama da abinci a ciki. Wallahi suka ce idan ta sauko takunu lana idan li awwalina wa akhirina warzuquna wa anta khairur raziqin. Yanzu in ya zamo ai mun san me ake nufi da idan li awwalina, kowa mu yana zuwa idi, ai gurin da ake tara jama'a, ya zamo gurin da za su rinka taruwa, ya zamo abin da za su ajiye shi tarihi farkon su da ƙarshen su duka. Allah subhanahu wataala ce qala Allahu inni munazziluha alaikum, ya ce ga ya musu zan saukar da akwashin da abincin kuma su ci, amma faman yakfur ba da minkum, duk wanda ya kafirce kuma daga nan ya ce bai yarda da kai ba, fa inni u'azzibuhu azaban, ya ce wallahi ni zan azabtar da shi da wani irin nau'in azaban da la u'adhibuhu ahadan min alalamin, wanda ban taba yi wa wani bawa azaba irin nashi ba. Suka ce eh mun yarda ya sauko din. Ba su da kirki. Wallahi da aka tashi Allah ya zo ya sauko da wannan taskar. Kisa mai tsawo ne, amma a ƙarshe da ta zo a ciki akwai wani ƙaton kifi ma gashashe. Allah ne ya sa mala'iku suka gasa ko shi da kanshi ya gasa, wallahu alam, amma a ciki ya zo gashashe. Da aka sauko da ita sai suka ce to akwai sauran wata buƙatar. Kaga yanzu me ya kamata mi? Me ya kamata su yi kai za mu ce? Tun da gashi nan ya sauko kuma sun ce dama a saukar musu ne don su ci, to tun da ta sauko yanzu me ya kamata su yi kenan? Sai a ci kawai ko? Kuma sai a bi Allah ɗin a kiyaye saboda wancan azaban da ya ce zai yi. Amma da aka sauko suka ga kifi a gashe sai suka ce to Isa akwai sauran magana guda ɗaya. In kana so mu yarda cewa wannan ɗin daga wajen Allah ne, sai wannan kifin an busa masa rai ya tashi yana gashe fa ga yaji da komai, amma sai an tada shi, in ya tashi sannan ya kira sunanka ya ce kai Isa annabin Allah ne, dan aikan Allah ne, sannan za mu yarda. In ya faɗi haka sai ka mai da shi gashashe sai mu ci. Bayan an saukar suka sake tajadidin wannan tambayar, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya sake daga hannu ya roki Allah. Allah ce abin da yake duk wani abu da ka sani bawa ne a wajen Allah, babu abin da zai gagari Allah. Ya ce ka kira kifin zai amsa maka. Annabi Isa ya kira kifin, kifin ya amsa wa Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kuma ya faɗi duk abin da suke so ya faɗa. Sai suka ce to ka mai da shi ya koma soyayyen shi yanzu kuma.
Annabi Isa ya mai da ya ce da kifin ya koma matsayinsa, kuma ya koma. Amma me zai faru? Sai suka ce ba su yarda da wannan din ba har yanzu. Su ci, suka ce ba za su ci ba. Sai Annabi Isa ce to a taro masa guragu da kutare da makafi, duk wani wanda yake da wani jinya na wani aibi a taro su. Annabi Isa in ya gutsiri kifin ya ba wa makafo, kaci, sai idanunka ya buɗe. In aka samu kuturu aka bashi, in ya ci kawai sai yatsu su miƙe zara-zara, babu sauran wani. Ya dinga warkar da marasa lafiya da wannan kuma. To amma mu gane wani abu, irin waɗannan abubuwan ba su sallama ba, wallahi ba su sallama ba fa. Duk wannan abin da suka yi, wallahi ba su sallama ba. To haga me ya faru? Ashe mutum ya fi dabbobin matsala, mutum ya fi wannan dabbobin.